Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina min fatan alheri gaba ɗaya. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na wannan littafi na Muqarraru Tauhid. Yau za mu tashi daga al-Islam, musulunci. Kaga hadisin Muslim, hadisin Jibril da ya tambayi manzo Allah ma huwa al-islam, yace an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salat, har zuwa ƙarshe. So wayannan arkanul islam ne, abubuwan da suka ruke musulunci. Amma wanda yake son ya san menene hakikanin musulunci, to shine abin da malam zai faɗa a nan. Ko yau huwa al-istislamu lillahi bit tauhid, shine mika wuya ga Allah subhanahu wata'ala bit tauhid, da kaɗe tashi. Yayin da mutum ya ce ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala ma baya kaɗe ta Allah da bauta, to tauhid musuluncinsa bai ba. Wal inqiyadu lahu bi da'a, da jawuwa zuwa gare shi da mai biyayya. Mana mutum ya mika wuya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da mai biyayya. Idan aka ce biyayya, shine abin da Allah ya ce mutum yayi, in yayi wannan abun yayi biyayya. Abin da aka hana mutum kuma in ya bar wannan abun ya yi biyayya, shine ko yawa. Wal khulusun min shirki, da kuma tsarkaka daga shirka. To kaga wayannan mutum ya bar ɗaya daga cikin wayannan, to musuluncin sa bai ba. Bai mika wuya alwajin Allah da kaɗe tashi ba, yana yin Allah yana haɗa da wasu abubuwa na surkullensa, musuluncin sa bai ba. Na biyu, baya ma umarnin Allah subhanahu wata'ala biyayya, baya abun nan, bai mika wuya zuwa ga Allah, bai jawo zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba ta hanyar aikata abun da aka umurce shi da kuma nesanta abun da aka hana shi ba, yana aikata abun da ga dama, to musuluncinsa sai a hankali. Sannan na uku, bai tsarkaka daga shirka ba. Ga dai musuluncin a baki amma kuma ga shirka, to shi ma duk akwai damuwa. To wannan hadha huwa ta'riful islam, wannan shine ta'rifin musulunci. To sai arkanu islam, rukunan musulunci. Arkanul islam khamsa, rukunan musulunci guda biyar. Idan aka ce rukunan, abubuwan da suka riƙe musulunci kamar pillars kenan, ta yanda da an rasa guda ɗaya to musulunci ya riga ya zube gaba ɗaya kenan. Al'awwal, na farko, shahadatu an la ilaha illallah, shaida babu bauta da gaskiya sai Allah. Ba wai yanda wasu suke fassara shaidawa babu bauta sai Allah ba. Akwai ababen bauta da yawa, amma ko an bauta musu ba da gaskiya ba ne. Yawwa, kuma ababen bautan Allah ya kira su da ababen bautan. Fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dun. Kaga ababe ne wanda suke bauta kuma bayan Allah, Allah kuma ya kira su da allolin, amma sai dai ba su amfane su da komai ba. To da haka wajen fassara mutum zai ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah, amma akwai ababen bautawa da yawa, sai dai ko an bauta musu ba da gaskiya ba ne. Na farko kenan. Wa anna muhammadar rasulullah, annabi Muhammad manzon Allah ne. Wannan abubuwa guda biyu a haɗe, dole shaidawa babu bauta da gaskiya sai Allah, kuma mutum ya shaida annabi Muhammad manzon Allah ne. Ko da ya shaida babu bauta da gaskiya sai Allah, amma bai yarda da manzon Allah annabi ba ne, to musuluncinsa bai yi ba. Abu nawa? Athani iqamu salah, iqamu salah, sai da sallah, yin musalla. Ko idan mutum ya yarda da sallah, in mutum bai yarda da sallah ba, ba musulmi ba ne. Amma idan ya yarda da ita, sai dai shi in ya ga dama yayi, in ya ga dama baya bi, ko kuma ya zamanto baya yin ta kai, amma dai ya yarda da ita, to nan ne inda malamai suka yi saɓani, kamar yadda su Hanbaliya da sauran suna ganin din ma ba musulmi ba ne, saboda wasu ayoyi da yawa, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Kaga nan ɗin nan duka ce in kenan in ba su sai da sallah ba, ba ƴan uwanku ba addini, sai ya zama to kafirai kenan. Da irin su al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala, bainal abdi wa bainal shirki wal kufri tarku sala, da sauransu. Da haka ya kaman suna cewa inda mutum baya yi ko da yadda da bara musulmi ba ne. Amma za mu ta cikin gida ta Malikiya, su sun ce idan mutum ya yarda da ita kuma baya yin ta ne, in dai ya yarda da ita to musulunci sai yana nan. Saboda mene? Khamsu salawatin katabahunna Allahu ala ibad, har zuwa ƙarshen hadisin. Ba ma son bidiyo, ba ma son karatun ya yi tsawo sosai ba duka ko yawwa. To don haka dole sai mutum ya yarda. Idan aka samu ga wannan bai yarda da sallah ba amma yana yin sallar, ba musulmi ba ne. Wannan kuma ya yarda da sallan amma kuma ya yarda da sallar amma sai dai baya yin ta, amma ya yarda da ita, to shi wannan musulmi ne a ɗaya daga cikin maganganu na mazahib, maganganun Malikiya, kuma su ne wanda suka fi ƙarfin hujja a nan. Alfalis na uku, ita zakka, ba da zakka. Ko in mutum ya yarda da ita dole, amma idan mutum ya yarda da ita baya badawa, to laifin shi yana wajen Allah ne, amma musulmi ne. Amma ya ce ban yarda da zakka ba, to ba musulmi ba ne, ko da yana fitarwa. Harabe saumu Ramadan, azumi watan Ramadan yana daga cikin rukunin musulunci. Yarda da shi.
Ke sa mutum ya zama musulmi. In bai yi ba kuma akwai laifi, amma in bai yadda da shi ba to ko da ya yi ma har da haka ba musulmi ba ne. Alkhamis, sai na biyar, hajjul baitillahi haram, ziyartar ɗakin Allah mai alfarma, liman istata ilaihi sabila, ga wanda ya samu ikon zuwa. Yarda da aikin haji dole ne mutum ya yarda, in ba haka ba ba musulmi ba ne. Amma zuwa aikin hajin, kasancewar mutum yana da kuɗi bai je ba saboda son zuciyarsa da sauransu, nan ba za a ce bai ba musulmi ba, sai dai yayi babban laifi ko. Wa ma'ana la ilaha illallah, la ilaha, ma'ana la ilaha shine nafiyan, ina ana ko nafiyan korewa ne, jami'a ma yubadu min dunillahi, dukkan abin da ake bautawa wanda ba Allah ba. Illallah shi kuma musbital ibadati, yana tabbatar da ibada bauta wa da shi kaɗai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya ko fi ibadati. Musbital ibadati lillah, yana tabbatar da ibada ga Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya. La ilaha an kore bautan, illallah an tabbatar da bautan ga Allah. Kama annahu laysa lahu sharikun fi mulki, kama yadda Allah bai da abokin tarayya a cikin mulkinsa. Fala ma'budu bi haqqin illa huwa subhana, babu abin bauta da gaskiya sai dai shi maɗaukaki tsarkakakke. Amma na ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ma'ana ashhadu anna Muhammadar rasulullah ta'atu fi ma amar, mutum ya mai biyayya cikin abin da ya umarni, wa tasdiqu fi ma akhbara, mutum ya gaskata manzon Allah abin da ya faɗa duka, ko hankalinsa ya zo ko bai zo ba, ko ya gane hikiman ko bai gane ba, ya gaskata inda har ya tabbata ya faɗa. Sannan wajtinabu ma naha anhu wa zajar, mutum ya nisanci abin da manzon Allah ya hana tsawatar da. Wa la yu'badullahu, kar a bauta wa Allah, wa la yu'badullahu, kar a bauta wa Allah illa bima shara'a, sai da abin da Allah ya shar'anta. Ma'ana idan ka ce shari'a shine abin da ya zo daga wajen Allah subhanahu wataala, amma ta hanyar annabawa ba ta hanyar wani mutum daban ba, shine shari'a ko. Jami'u ma amara Allah subhanahu wataala ala lisanil anbiya'i wal mursalin ko. Yawa, to wannan shine imani da manzon Allah kenan, shine shaidawa annabi Muhammad manzon Allah ne. Kuma nan ya kamata mu tsaya, daga ba karatunmu na ba sai mu tashi daga arkanul iman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.